إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، سيد الأولين والآخرين، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kafin mu shiga littafin mu, mukan ɗan yi shimfiɗa wanda in ba mu manta ba, a karatun da ya gabata mun yi maganan farkon muminai, sai kuma muka yi maganan bayyana da'awa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi, ma'ana annabi ya fito fili ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka fito ka iyar da abin da aka umarce ka. Wannan ya sa annabi ya fito fili ya fara da'awa. To kuma ban manta ba, na ce mana an samu damuwoyi wurin manya, musamman manyan gari, domin duk inda aka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to shi shugaba abin da zai fara kawowa girman shi. Ya ga bai shigo cikin tsarin ba. An ce babu abin bauta, la ma'budu bi haqqin illallah. In dai bauta ne, to akwai Allah guda ɗaya da shi za a bauta mawa. Ta ina za a karɓi saƙon? Za a karɓa ne ta wurin Muhammadun Rasulullah. To kaga ba sunansu a ciki. To yanzu babba zai fara tunanin, a yanzu idan na karɓa, ni mabiyin shi kenan, ko ba haka ba ne? Kuma wannan zai nuna maka mutane su gane yadda al'amarin shugabanci yake da tsananin girma. Kar mu manta fa, a musulunta Abu Sufyan sai da aka yi wannan ya faɗi la ilaha illallah, amma Muhammadun Rasulullah ya aka yi? Sai da aka samu jinkiri yana jinjinawa. Amma Abu Sufyan ƙwarai kuwa sai da ya furta la ilaha illallah, amma kalmar Muhammadun Rasulullah a matsayin shi na jagora na kiyada sai da ya jinjina ya shiru, ko har Halifa Umar ya ce mishi, me kake jiran baka ƙari ke ba? To kaga shugabanci wani abu ne wanda yake mai girman gaske. Shi yasa duk shugaban da zai haƙura ya karɓi gaskiya, to ka jinjina mar. Allah ya sa mu dace. To na fara saba mana misali waɗanda suka karɓi musulunci. Kusan mun ambaci waɗansu al'umma da muka biyo, muka yi maganan a mata, muka yi maganan a maza manya, muka yi maganan a yara, muka yi maganan a bayi ma, ko muka yi maganan ‘yantattun bayi. To daga ciki za mu ɗan saba misali ko da da mutane ƙwara uku. Me yasa za mu saba misali? Suna cikin farkon musulunta kuma suna da wani alaƙa da manya ta mu ne ogogi kuma ku ne yaranmu. To ka koga idan aka ce maka shugaba mai sarauta ya karɓa, a ya ƙi karɓan addini, talakan shi ya karɓa wanda yake da iko da shi, ba ko za a daidaita ba. To zan saba mana misali ko da mutane guda uku, mu kalli irin gwagwarmayar da suka yi kuma wani sakayya Allah ya musu. Wanda yake mu rinka fahimtar tarihi, akan baka labarin wani ne dan ka ga me yayi, wani kuma sakayya ya biyo baya. Daga ciki akwai Ammaru, mun fara maganar shi wancan karan, wanda wani babba a cikinsu yana cewa kai da iyayenka kuna cikin wahala, sannan ka zo a zo da wani sabon addini ka karɓa. Mun gane wannan? To amma shi wane ne wannan? Shine Ammaru dan Yasir. Ammaru, musulunci na ana kira ana bayyana wa Ammaru yana cikin na farkon wanda suka karɓa. Ammaru dan Yasir shi ya fara karɓa, baban shi da mamansa duk ba musulmai ba ne. Mun gane? Shi kuma daga jin da'awan annabi ya je har wurin manzon Allah, suna da ɗan wuri da suke taruwa ko? Wato menene Daru Arqam ko? Menene Darul Arqam ibn menene? Ku tuna mun sunan mana. To na a ai Darun Nadawa din na kafirai ne. Darul Arqam, yawa, Darul Arqam. Wannan ne za a je a dan fake, a ɗan haɗu, ana ɗan gaya ma juna gaskiya, ana ɗan gaya saƙon Allah a hankali. To sai ya zama shi Ammaru da ya ɗan je ya yi hidimarsa, zai zo wajen manzan Allah a wannan ɗan ɗaki da ake taruwa. Wallahi jama'a, ku sani yanayin kira a wannan lokacin, sai mutum ɗaya ya fita saboda kar su zo a kunzumi. Sai ɗaya ya fita. Idan ɗaya ya fita, sai a ce, "To wane, kai ma fita." In ya fita, sannan sai wane ya ɗan lallaba. In wannan nan gidansu na ta nan ne, sai ya bi ta nan, ya zago ta can ya koma gida, wannan ya biyo ta nan, kan dai a rinka ga yawan ganin su a tare, a ce akwai magana. Suna ƙoƙari a dai ta ɗan haka, ana ɗan jajjawo hankalin mutane zuwa ga addinin. To sai ya zama shi Ammaru ɗan Yasir zai je wajen manzan Allah, sai babansa ya lura lokacin da ya kamata ya rinka ɗan dawowa bai dawowa, dare kan ɗan fara shiga, shi kuma yana can wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam a Makka. Sai ran nan yake tambayan Yasir, yake tambayan mahaifiyar, ina Ammaru yake zuwa? To ka san uwa da ɗa. Sai ta ce mishi gaskiya yana leƙa wajen Muhammad ne. Sai ya ce, "To, Muhammad mutumin kirki ne, amma mun ɗan fara jin wasu 'yan zantuttuka na fita daga bakin shi." Shi mahaifin wannan ya sa sai ya ƙoƙari ya ji me ya sa shi ɗan shi ya ƙulla alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tunda a shekarunsa na haihuwa ya kai shekarun manzon Allah shi, amma ya kai shekarun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa da ya dawo, sai baban yake tambayan shi, sai ce a ya leƙa Annabi Muhammad ne. Sai ya ce, "To, ni dai nakan naji ana maganan wasu kalamomi suna fitowa a bakin shi wanda ni ban natsu da shi ba." Sai ya ce, "Ah baba, baka natsu da shi ba? Kai baka ce mutumin kirki ne." Kun ga da'awa kenan. To sai ran Yasir ya ɓaci, sai yana ya shiga mishi faɗa, yana matso shi, sai ya kai shi amma ɗin sai ya buge gunki, gunki har ya faɗi ƙasa, irin ɗan gunki na ƙasa, sai ya fashe. Saboda haka sai uban hankali ya tashi, sai ya matso wurin gunkin, sai ce, "Ka yi haƙuri, ba laifin shi ba ne, daga ni ne." To kun ji dalili. Shi kuma Ammaru sai ya zo sai ya ce ma baban sha abin mamaki, shi da kanshi ya fashe, to ta yaya zai amfanar da wani? Ya kasa kare kanshi daga fashewa. Saboda haka sai shi Yasir ya ɗago da faɗa, dan me amma da zai faɗi wannan? To kun san shari'a na Allah. Sai Sumayya ta ce, "In kar kai faɗa, ka tambaye shi me yasa ya wannan magana." Eh, a sa ba komai yake faɗa ba kenan ko? Me yasa yayi wannan? Wannan yasa sai ya kwantar da hankali, sai ya tambaye shi, sai ya ce abin da yasa an aje wannan ana bauta mishi, yau gashi ya fashe, to ta yaya ni da nake da girma, na fi shi girma, ina gani, ina tafiya, ina kaza, ina kaza, ya zai ya taimake ni ya kasa kare kanshi? Ai abin da shi Muhammad yake nuna mana kenan. Kun fahimci wannan? Sai ce yana jan hankalin mu, mu daina kaza, mu daina kaza. Sai ya shiga faɗi. Sai uwar ta ce, "Kai, wannan in dai haka yake koya muku, lallai lallai ni na san da ma mutumin kirki ne, ku ci gaba da karɓan bayanai daga hannun shi." Saboda haka mahaifiyan shi ita ta fara bi, sai shi ma mahaifinsa ya goya baya. A ya yadda yanzu alaƙan Annabi da sallallahu alaihi wa sallam da ɗan shi ta ƙara ma yauƙaƙa. Sai ce, "To, zan yi magana da shi." To a hankali a ƙarƙashin wannan ya fara musu tallan musulunci, suka musulunta. Mun fahimci wannan? Kuma Allah ya ƙaddari da aka zo ana mishi tambayoyi, sai ya zama akwai Bilal a wurin. Shi kuma Bilal bawa ne na Umayya.
Kuma kun san su ne shugabanni. Ana mishi tambaya game da manzan Allah, ana shi Muhammadin me yake ce muku? Ya ce ya ce mana kaza, ya ce mana kaza, ya ce mana. Sai Bilal ya ji shi ma abin ta ratsa shi. Kun ji dalilin musuluntar shi. Mun gane wannan? To shi yasa za ku ga lokacin da aka fara azabtar da mutane duk a jere suke. Lokacin da ake azabtar da Bilal, a lokacin ake azabtar da Ammar, Sumayya, shi Yasar ɗin, haka Habbab bin al-Art. Mun gane? To duk a lokacin ake azabtar da su. Da suka zo sai aka kama Abu Jahal, shine shugaban azabtar da Ammaru ɗan Yasir. Kun gane wannan? Sai ya zama Ammar sai su sa shi su bankare shi, sai su sa wuta a ƙarƙashin shi. Ƙwarai kuwa, ya rinka za tururin wutan ya rinka ƙona shi. Shine har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zo ya gansu, ba abin da zai iya musu. Shine sai ya ce sabaran ala Yasir, ku yi haƙuri ‘yan gidan Yasir. Sai manzon Allah ce fa inna mau'idukum aljanna, wallahi sakamakon ku shine Allah ya ba ku aljanna. To kun ji su farkon musulunci aka yi musu bishara su ‘yan aljanna ne. Shi yasa Allah ya saka ma wani malami da alkhairi, sai ka ji in ya zo kan zai ba da tarihi amma sai ya ce rajulun min aljanna, ga wani mutum daga aljanna. Eh, shi za a ce ma daga aljannan ya fito. To idan manzon Allah ya zo sai ya ga irin halin da Ammar yake ciki, sai manzon Allah sai ya dafa shi, sai ce ya na rukuni bardan wa salaman ala Ammar, ya ke wuta ke zamo mai sanyi mai aminci ga Ammar. Ammar ya ce sai in ji na ji ba na jin wannan hucin wuta. To ka kun ga baiwa irin na Allah, shi ya fara samun mu'jizan tun a wannan lokaci. Su ana nan ana ganin ana wahal da shi, shi kuma yana samun sauƙi daga Allah. Kun ga wani baiwa da Allah ya mishi. Jama'a ku duba ku ga talaka ne, amma da yake Allah ya so ya mai baiwa, gashi tun daga duniya ya fara sauƙaƙa mar, ya fara nuna mar mu'jizan Annabi sallallahu alaihi wa sallama na zahiri. Mun fahimci wannan? Har ta kai sun yi, an yi, an yi, daga ƙarke a wannan halin a gaban shi Abu Jahal ya zo ya kashe mahaifiyar shi. Kai, Allah ya tsine ma Abu Jahal, mummunan mutuwa ya sa ta yi. Na farko sai da ya ɗauki mashi ya sa a gabanta, ya caka mata har ya ɓullo ta bayanta, saboda a nuna maka ana da ƙarfi da lafiya. Ya sa ma ya ɗago ta a sandan mashin ya wurgar da ita. Haka Abu Jahal ya ma Sumayya. Saboda haka ita ta fara mutuwa. Waye na biyu a barin duniya? Shi Yasar ɗin. Amma sai da ta rasu da wannan abu ya zo ya dunga dukan Yasar. Yanzu wanda aka ce maka a lokacin ɗan shi kawai ya kai shekara 53 da 4 da 5, to yaya mahaifin? Ya ɗauki shekaru aƙalla a kasara ka ce yana da 70 ƙila da motsi ma. Amma haka yakan dinga dukan shi har sai ya suma. Amma wallahi bayan Allah nan suka ƙi su warware imani. Daga ƙarke yana bankara ne, sun zo su ja shi su je su ƙara ɗaure, sai suka iske ya rasu. Shi Yasar ɗin a ɗaure ya rasu, Allah ya ƙara mushi yadda. To kaga irin waɗannan su ci wahala, kai tunanin baka ci irin wannan wahalan ba, kuma ya gobe kiyama ka kamo su, kama yi sa'a ma ka je kusa da su, ko ba haka ba ne? To saboda haka sai ya yi shahada, Allah ya ƙara suka yi shahada duka biyu. Wannan shine Ammaru ɗan Yasir. To tsakani da Allah, kai ya kake tunanin wani irin ƙauna manzan Allah zai miki? Kai ka isa gane level ɗin ƙaunan wanda ya rasa uwa da uba a gaban shi? Kai da suka kai, saboda akwai wani abu da kafirai suke yi in suna so su raba ka da hankalinka, shine sai su sa tukunya su kawo kan dutse katon daro, sai su zuba ruwa, ana sanyi sai ya kwana. To sai su samu wuta, sai su yi ta maka azaba da wuta.
Idan suka yi maka azaba da wuta, jikinka ya ɗauki zafin wuta, sai su wuf su ɗauke ka, sai su buga ka a cikin wannan sassanyen ruwan. Kun gane? To in aka yi rashin sa'a sai kwanya ya juya, saboda haɗuwan zafi da sanyi, sai kwanyan mutum sai ya juya kawai. To in ba a yi sa'a ba sai wani ya zama shi ke da ya samu matsalan ƙwaƙwalwa. To sun yi maya Ammar wannan, suka gama mishi sai suka ɗauke suka wurga shi cikin ruwa. Saboda haka kawai sai Ammaru ɗan Yasar sai ya sume. Bayan ya sume, da ya dawo sai suna mishi kalmomi yana maimaitawa, sai su yabi Hubal sai ya yaba, sai su yi kaza sai ya bi, sai su yi wata mummunan magana su yabi gunki sai ya yaba, su suka ga musulunci da manzon Allah shi ma sai ya maimaita. An gane wannan? Sai aka dawo aka zo, wasu suka ji abin da ya faru, suka zo suka ce, ya Rasulallah, qad kafara Ammar, amma da ya kafirta, ya kasa jurewa. Sai ya ce, ma kafara Ammaru, bai kafarta ba, walam yakun min alkafirin, ba kuma ba zai taba zama daga cikin kafirai ba. Jama'a, wannan ba ƙaramin shaida ba ne. Ai maka shaida yau a ce tabbas zaka mutu akan fidira ne na musulunci, to me kake nema? Ai ko yanzu a tafi ko zaka kosa ka shaki wannan kanshin na akai ka illiyun. Wallahi ana ce maka yanzu da ka mutu sai aljanna, ban jin akwai wanda ba zai ce to me ake nema ko? Saboda haka manzon Allah ya bashi wannan shaida, ya ce sai ga Ammar ya zo, sai na ya Rasulallah, na yi asara. Annabi ya ce mm. Sai ce wallahi Ammar, tun daga kan Ammar zuwa diddigensa, annabi ya ce cike yake da imani. Ku shaida ku sani, wallahi Ammar ba zai taɓa barin fidira na musulunci ba. Dama jama'a, menene abin tsoron? Ba karke ba? Ba karke ne abin tsoro ba? To shi an ba shi shaida, Allah ya ƙara mishi yadda. Wannan ya jawo har lokacin da musulmai suka yi hijira suka dawo Madina, Allah ya kaddara amma da yana cikin wanda ya hijira ya dawo garin Madina. An gama azaban, an dawo, an haƙura, dole an haƙura. To me za a yi mishi? An yi, an yi, an yi, an yi, dole Abu Jahal ya haƙura dole. Wasu suka ce wannan haƙura ya, wasu suka ce a'a, da shi aka yi tafiya zuwa Habasha lokacin da annabi ya rage mutane ya tura su Habasha, kun tuna ko? Kuma daga Habashan wasu tun anan suna nan a Habasha kawai sai dai Madina suka zo. To Ammaru yana ciki. Mun gane wannan ko? Ammaru yana dawowa, ana cewa annabi zai dawo Madina, wallahi Ammaru shi ma ya dawo Madina. Daga can suka sulale suka dawo. Shi yasa yake cikin wanda suka tarbi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka fito. Jama'a, abin sha'awa, sai ga Ammaru dan Yasar ya riga kowa isa inda ya kamata a tsaya. Yana zuwa ya iso wajen inda ya zauna, a inda ya kwana, da annabin rahama ya zo ya tarbe su, manzan Allah ya maganan ginin masallaci. Jama'a, kun sa akwai ruwayan da ke nuna cewa Ammar shi kadai ya taka kasan ya bulo ya zo ya dora, shi ya fara dora Quba, masallacin Quba da muke ji, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana wanda biye sallah a cikin masallacin Quba yana da ladan hajji da umara. Allah ka ba mu sa'a. Kun ga shi ma yana da nashi daraja, dama shine. Na'am, na'am, na'am. Allahu akbar! A lokacin kuka samu zuwa, masha Allah. To Allah ya sa a dace. Wallahi akwai ruwayan da suka ce shi kadai yayi aikin masallacin nan ya dago shi. An gane wannan? Gashi har Allah sai da ya ambace shi a Qur'ani ko? Da aka shigo garin Madina, sai gashi an zo ana aiki, kowa na ɗaukan bululluka ɗaiɗai, amma shi yana ɗaukan manyan duwatsu guda biyu ne ko? Har manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya zo, sai ya rinka share mishi. Gashi sai ku ga yana cikin abin da darajojin shi. Annabi ya maka wata hidima a jikinka yana cikin daraja, hannunsa mai albarka, shi ake ma wannan hidiman. Dan yanzu da zaka zo sai ka ga ƙura a jikin manzon Allah, to yanzu ba fa nafila ne share ƙuran ba, dole ne sharewa, sai dai in ya hana ka.
Ba kuma kawai annabi na tsaye ne zai ji kana faf faf, a'a, sai dai kawai ga ka ce, "Ya Rasulallah, a bani izini zan share maka kura." Kila mun gane wannan. Shi yasa ba daina cewa annabi kaman kowa, a'a, annabi kaman kowa a halitta, amma albarka da daraja ba kaman kowa ba ne. Eh, mu rinka gyara, kar a rinka mudalaki, a'a, rinka taqayidi. A ce annabi mutum ne kaman kowa. In ma tambaya kai ni sai in maka na Malam Jafar ko ya ce eh a'a, eh eh a'a. A halitta an ka gan shi, eh, ga mutum ar-rajul, namiji kuma, amma cewa kaman kowa akwai kaman dan shi kanshi. Qur'ani da ya zo ya ce inna ma ana basharun, qul inna ma ana basharun mislukum. Me ake so a nuna maka? Saboda ana so a gaya maka ba za a ba kowa wahayi ba ne sai mutum wanda aka halitta. Sai ya ce mutum ne irin ku, ma'ana a cikin ku ya fito, yuha ilayya, amma bambanci shi da ku ana mai wahayi. Sai aka baka kawai ana mishi wahayi, sauran daraja, girma, duk Allah bai gaya maka ba. To ka dai san Larabci akwai takadir ko a kaddara magana, a kaddar tunda aka ce yuha, ai ta tattara komi ko. Saboda haka a annan yafi amsar Malam Jafar a nan ta fi burge ni gaskiyar magana. Saboda haka sai ya zama shi yana shi ne yake share mishi kura. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wai hanyab da Sumayya, Allah sarki dan Sumayya, taqtuluhu alfi'atul bagiya, wata runduna wadda za ta yi zalunci ita za ta kashe shi. Sai ya ce mishi, sai yake ce masa habbai, wahata dubi hadi Ammar, ku shiryu da shiryan Ammar. Wannan umarni ne, shi yasa da a kasu wajibi ne kaga Ammar ya ce milan to nan za ka yi, tunda umarni annabi ya bayar sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun fahimci wannan. To jama'a, sai Ammar ya zama aya wanda aka yi ta kallon rayuwar Ammar. In aka ga Ammar ya yi mutu salin alin, to da matsala, risala zai samu matsala, tunda annabi ya faɗa ƙarken. To a ƙarke kuma wata fitintunu da ta zo a musulunci ita ne ta dalilin rasuwan Ammar dan Yasir, Allah ya ƙara mushi yadda. To wannan kenan. Sai na biyu, bari mu je ga Bilalul Habashi. Shi ma bari mu dan takaita saboda ina son mu dan taba littafin gaskiya. Bilalul Habashi, tunda na dan shigo da maganar shi, wane ne Bilal? Bilal ibn Rabah mutumin Habasha ne, haka ne ko? Bilal yana cikin farkon musulunta. Shi ma ana wancan fitina na Ammar, shi ma ana nashi. Amma shi Bilal bawa ne. Bawan waye ne? Bawan Umayya bin Khalaf. Umayya da ya ji Bilal ya musulunta, ya ja hankalin shi kan ya rabu da manzon Allah yake. Shi me ya fara yin mishi? Sai ya sa aka kama Bilal aka ɗaure shi a irin dutsen da ke Makka wanda ya ɗauki zafin rana, sai a sa sai a murgina kan mutum ya rinka kallon rana, kuma a haka zai zo ya dinga zuba mushi bulala. Amma wallahi Bilal idan yana dukansa sai ya rinka ɗaga yatsansa, sai ya rinka cewa ahad. Wai abin da ake so kawai ya kira ilahu, ya kira abubuwan bauta, sai ya haka. In suka faɗa alloli sai ya haka da yatsa, sai ya ce ahad, ahad. Mai ruwa ya ce wallahi har sai da muka ga Bilal ya suma, amma hannun shi a haka yake. Da ya tashi dawowa ya farfado, sai suka ji kawai ya fara dawo wanda za ka yi ka gwama numfashi, shi sai ya fara da ahad, ya ci gaba da faɗi. Aka ce yayi duka, yayi duka, aka ce ya tsaya yana ta numfarfashi akai. Shi wanda ake duka bai gaji da faɗin ahad ba, kai da kake duka ka gaji. Shi da kanshi Umayyan ya rinka yi. An gane ko? Wannan ya sa ya suka rinka wahalshe shi. Daga ƙarke sai ya sa aka ɗaura Bilal a ƙasa, sai ya ba yara ya ce su ja shi a ƙasa. Wallahi haka aka rinka jan Bilal kererere, amma ana dawowa kawai gashi ya kukkuje, ya ji ciwo. Yana matsowa zai magana kawai sai ya ga yana nuna mishi hannu, yana mishi ahad. Eh, fara ɗaya ne. Aka ce ya dawo, ce na rasa yadda zan yi da wannan. To Allah ya riga ya ba su zuciyarsu, irin waɗannan mutanen wallahi zuciyarsu game da Allah Ƙarfinta ya fi ƙarfin dutse wallahi. Saboda haka duk yadda zai yi, ya ga to me zai mishi, ya tunani in ya kashe shi kai bai fa huce ba. Saboda ai duk da ake wannan bawan shi ne, kowa ya san bawan nan yana bin shi, kuma a ce ya kashe shi za ta yi mishi wani iri shi kanshi. Kun fahimci wannan? Zai ji bai ji daɗin haka ba, za a ta yi da shi ana mutumin kirki, amma ka kashe shi, ya kasa dawo da shi kan addini, ya yi zalunce irin wannan. To sukan guji haka. Kun san har yau haka ne ko? Shugaba bai so ya ji ana ta ɗi a gari ana ce mishi shi wane ne mummuna, amma yakan so ya ji ana yaban shi, ko ba haka ba ne? To saboda haka daga nan sai ga wani ruwa ya ce Zaidu ya zo ya same shi, yake cewa Abubakar yana so ya siye shi. Abubakar, abin da ya fi inganci shine Abubakar ne ya sai Bilal, ya zo da kuɗi ya ce yana so zai sai Bilal. Dirhami 100 ko wani abu a daidai lokacin ana iya sai da bawa, sai ya ce dirhami 400 da kaza, wani ruwa ya ce dirhami 500. Yila mun gane. Abin da ya sa kuka ji na ce muku ruwayan da ya fi inganci shine wanda Abubakar ya siye shi a cikin littattafanmu na Ahlus Sunna mafi yawa. Kar wata ranka ji wani ya kawo siyan Bilal ya ambaci wani ne, ka ce ka ji sabon abu. A'a, akwai wanda suka kawo wasu, amma dai abin da ya fi inganci a cikin littattafai shine Abubakar ya ba da kuɗi aka siye shi, ya turo a zo a siye shi. Ila mun fahimta. Waɗansu kuma littattafan suna nuna da kan shi ne ya zo yake cewa to ai ku kuka ɓata shi, ya ce to in ka yarda zan siye shi, a ya lafta mishi kuɗi gashi a gaban manya, sai ya ce na siya. Yayi ne da yanda ya lafta kuɗin, in ya faɗa irin ya ce ya za a yi ka zo kawai abin da bai wuce 100 ba ka sayar mun 500, da faɗa sai ya siya. To kuma tun a wancan na gaya muku yadda sun an gitta magana aka yi alkawari ba a tayarwa. Kun sai yana cikin kyawawan ɗabi'u na jahiliya zumunci, yin gaskiya, cika alkawari, kiyayewan amana. Wannan kyakkyawan ɗabi'a ne na mutanen jahiliya, suna da shi. Mun fahimci wannan? To daga nan ne Bilal ya samu yanci. Bilal, Allah ya yarda da shi, shi ma ya yi hijira ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma mu ce sun yi hijira kafin ma manzan Allah ya yi hijira. To Bilal yana cikin wanda kuma suka fito tarban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka zo Quba. Kun san kwanan su 3 a wurin suna jiran manzan Allah. Daga ƙarke annabi sun da za su koma, suka hango mai kira yana ce musu ku zo zuwa ga wanda kuka yi ta wahalan jira. Suka dawo suka shiga da manzan Allah sallallahu, amma sai da aka zauna aka yi masallaci sannan suka shigo da manzan Allah. Bilal, Allah ya kaddari bayan rasuwan annabi, Allah bai hukunta mishi zai zauna a garin Makka ba. Na? A garin Madina, afwan. Allah bai nufa zai zauna a garin Madina ba. Bayan annabi ya rasu, Bilal ya yi sallama da al'umma cewa ba zai zauna a garin Madina ba. A lokacin Abubakar ya ce mishi yana roƙon ka zauna ka kira mana, ka rinka kiran sallah kamar yadda aka saba. Ya ce a'a, ni manzan Allah nake kiran masalla kawai, bayan shi ba zan kira sallah ba. To a lokacin Hassan na Abubakar ya yi ƙoƙari ya amfani da shugabanci ya ce a'a, wannan kiran sallah dole ne a kanka. Sai ya ce a ka saye ni ne don ka bautar da ni. To kun ga shi zai iya ya faɗi haka, kun gane? Amma akwai a lokacin, ko a lokacin wasu ba su isa su gaya ma Abubakar haka ba. To amma akwai wanda shi girman shi da waye nashi, in an san ka a wurin manzon Allah ya kake, to za ka iya kai wani abu kuma dole a daga maka ƙafa. Ila mun gane. Wannan yasa sai Bilal ya bar gari ya wuraren ƙasan Sham. To a can ya je ci gaba da rayuwa. Eh, wuraren ƙasan Sham, nan wuraren ya tafi. Kuma bai shiga ainihin Sham ba, amma garuruka da suke kurkusa da nan, a nan ya je ya ci gaba da rayuwa, ya zauna ya ci gaba da rayuwar shi. Wasu suka ce bai iya zaman Madina ne, shi ba zai iya zauna a Madina ne ba, bai ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Mun fahimci wannan? Ko sai Allah ya ƙaddari shi Bilal, ku duba wani iko na Allah, ashe Allah ya ƙaddari Bilal zai ceci ran wani bawan Allah. A kusa da garin da suke akwai wani gari wanda sun musulunta tun zamanin manzon Allah. To sai ya zama wannan garin, sarkin garin yana da ɗa wanda a gaban shi kuma akwai wata 'yar sarki da ke gaban garin, wanda wannan ɗan sarkin shi kuma aka fitine shi a duk duniya, ba wanda yake so ya aura sai wannan baiwan Allah. Ila mun gane. Sai ya zama shi kuma ya zo ya roƙi uba, shi kuma wannan sarki da ke da ɗa ba yi da ɗa gaba ɗaya a duniya sai wannan yara. Mun gane? Ba yi da ɗa sai wannan yaron ƙwara ɗaya kamar rai. Saboda haka ya dinga ƙoƙarin wancan baiwan Allah ta aure ɗan shi, ita kuma ta nuna a duniya ba za ta taɓa auren wannan ba. Wannan ya sa wannan sarki ya tashi ya tafi har wannan garin. Aka ce yana zuwa ya je ya samu sarkin ya roƙe shi, ina roƙonka ka taimake ni ka ceci rayuwar ɗana, don ɗana ya zaka yana kwance ba lafiya. Ko san Balarabe da iya soyayya ko? Balarabe mutum yana da zafin soyayya, yana da zafin ƙiyayya, haka haka ɗabi'ansu yake. Ban sani ba ko yanzu ƙila ba su da wannan, amma dai a da suna da wannan zafin so da zafin ƙi. Shi kuma wannan bawan Allah yana nuna mishi, to gaskiya ni ba zan iya tilasta ‘yata akan abin da ba ta so ba. Aka ce sarkin har sai da ya wancan kuka don ya tausaya masa ya ba da auren ‘yan shi wurin shi. Daga ƙarshe sarkin ya taso ba biyan buƙata. Da ya taso ba biyan buƙata, da Allah ya ƙaddar wani abu zai faru, sai Bilal ya shiga garin, ya shiga garin wannan sarki. Wannan bawan Allah sarki yana zaune, sai aka ce ga Bilal ibn Rabah ya san yana sallama, aka ce ya miƙe da sauri. To kaga wanda suka san mutuncin sahabbai, yana zuwa ya tarbi Bilal, ya karrama shi, ya majjada shi, yana ɗauko shi sai ya ɗora shi akan kujera. Bilal ya nuna ba zai zauna ba, ya ce wallahi ba zan iya zama a kujera ga Bilal sahabin manzon Allah me kiran manzon Allah sallah, ni ma in zauna a kujera ba. Sai ya dawo ƙasa ya zauna. Jama'a kun ga yadda ake mutunta masu daraja. Shi akan kujeran shi, shi kuma a ƙasa. Ana yi bayan sun gaisa, sai wannan sarki sai ya roƙi Bilal, ya ce ina roƙo ka taimake ni, ina da ɗa bayi da lafiya, amma kaji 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 abin da ya faru. Bilal yana jin wannan sai ya tausaya ma yaran, sai ya tashi da kanshi, sai ya shiga, sai ya tafi wancan garin. Sai ya tafi wancan garin. Yana zuwa wannan sarkin, yadda wannan sarkin ya karrama Bilal, haka shi ma ya karrama shi, ya daraja shi. Yana zama sai ya ce a ce iyalansa gaba ɗaya su fito su zo su gaishe shi. Jama'a kun ga baƙin fata yi bawa yau ga ka dubi yadda Allah ke ɗaga darajar shi. Haka suka zo, aka ce suna shigowa suka zauna. Bilal kawai sai ya gane wannan baiwan Allah da wancan ɗan sarkin ke ma naci. Bayan yayi sai aka ce tambaya ce wannan ita ce wanda wani ke so? Aka ce ita ce. Wallahi aka ce Bilal na wai ga ce mata baiwar Allah, yi haƙuri ki aure shi. Ta ce alhamdulillah. Ta ce fa wallahi atazawwajuhu e bi barakatika, wallahi saboda albarkanka zan aure shi. Ta ce la atazawwaj ghayrahu, wallahi ba zan iya auren kowa ba in ba shi ba. Kun ga to wannan aure ba zai albarka ba jama'a? Wallahi zai yi, saboda ta nuna san ai ba Bilal din ne da san Allah da san manzon Allah ya sa ta ga girman wannan bawan Allah. Shikenan sai aka yi aure. Kaga Allah mai hukunta al'amari, wani abu ya faru sai Allah ya kaddaru wani abu. Wanga da yake ya zo ta amsa lokaci guda, kuma take aka yi auren. Aka ba Bilal auren ya kai mishi yayi auren. Yaro yana kwance kawai sai ga warakan shi, magungunan shi ya zo.
Shikenan aka sha biki, ya aure ta, sai aka daura mashi aure da ita. To wannan yana nuna maka mutanen da suka ji tsoron Allah, sai kaga Ubangiji ya sa musu albarka a rayuwa. Haka ya so wani kuma duk albarkan shi in ya so ya jarrabe shi zai dinga jarrabar shi ya tafi, to Allah na ƙara tara ladan shi ne. Jama'a, a ƙarke Bilal so ɗaya ya zo garin Madina. Bayan wannan ya zo garin Madina so ɗaya ne na zamanin Umar bin Al-Khattab, amma lokacin Abubakar ya rasu. Wani ruwaya aka ce yana kwance ya mafarki da manzon Allah. Wani ruwayan aka ce annabi ma ya mishi magana ne, ya ce Bilal, kama yana nuna irin mun daɗe ba mu haɗu ba. Wani ruwa ya ce a'a, ya mafarki ne ya ga manzon Allah. Yana farkawa sai ya ce wallahi ba inda zan dara sai garin Madina. Shi yasa kawai sai ya taso, bai zami ko ina ba sai Madina. Ya shigo suka gaggaisa da al'umma. Sai Umar ya zo ya gaishe shi kanshi. Umar an ce sai da ya girmama Bilal, sannan sai ya ce to ni zan roƙe ka kai mana kiran sallah. Ya ce ai na riga na ja layi. Ya ce ai na riga na ja layi. Aka ce to da ya tashi Umar bin Al-Khattab sai ya wani abu ɗaya, aka ce sai ya ƙyale shi, sai ya fito. Yana zuwa, to ba ya san yanda yake da annabi ba, sai ya je, sai yana zuwa sai ga Hassan da Hussein, sai ya ce ku je ku roƙan mana Bilal ya kira sallah. Kaji hikima na manya. Eh, to in dai annabi ne ya sa shi, yanzu ba annabi, to ga jikokin shi nan. Sai ya tura, yana zuwa aka ce suka zo suka gaisa, sai aka ce suna yi, sai suna Bilal baka kira mana sallah ba? Sai ce an gama. Kawai sai ya tafi kan mumbari ya hau. Shikenan, kun ji dalilin da ya kira sallah. Wallahi aka zo sai da ya fara kiran sallah, sahabbai da yawa sun wannan ruwaya, sai ya ce, sai mu ce wallahi ni na zaci in na zo zan ga manzan Allah. Sai shauki aka zo aka dinga kuka a masallaci, ya riga ya tayar musu da hankali. Sai kowa ya zo sai ya ce sai ya shiga haka, shi yana zaton ai idan muka ji muryan shi mu annabi muka zo mu gani, yau gashi mun ji muryan shi ba annabi. Sai mutum ya barke da kuka. Masallaci ya cikan da bai taba yi ba, maza da mata, wasu ma labarin shi suke ji. Ta ce muryan Bilal ne ba, kai ku taso mu je. Sai ya tsigo da iyalin shi da kuwa, sai ya wo masallacin manzon Allah. Sai a zo sai ba a ga annabi ba, sai aka yi ta koke koke. To daga nan da ya sallama da su ya tafi, shi kenan labarin shi shi kenan. Yana koma bai daɗe ba Allah ya karɓi rayuwar shi. Waɗansu sun ce zamanin Umar, wasu suka ce farkon halifancin Usman bin Affan ne. To Allah ya ƙara mu shaida, sai mu ɗan takaita a nan. Na? Gaskiya ne. Ba za mu tsaya da minti nawa ne ma? Oh, da rabi muke yi? To shi kenan, sai mu tsaya da 25. To, a gurguje ina ganin sai mu bar Abu Zarri, dama na sa ko da kwatancen mutum uku sai mu ba da abin nan zuwa ƙarshen rayuwansu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam yana ba mu bayani akan zagi. Ko? Muna cikin babi na taharimu sabbi sahaba ridwanullahi alaihim. Haramci na zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kafin in kai, wato malam yana mana bayani, yana ce mana faman ta'ana fihim aw sabbihim, duk wanda ya soke su, suka kenan, an gane? Shi yasa za ku ga hatta suka na zahiri akan kira shi da adda'anu, suka na zahiri. To kuma akwai suka na ma'ana. Shi yasa ya ce faman ta'ana fihim, wanda ya suka a cikinsu, aw sabbihim, ko ya zage su. Suka daban, zagi daban. Zagi ƙurewan cin mutunci ne, an gane ko? Sai mala ya ce faqad kharaja min ad-din, wannan ya fice daga addini.
To ya fice nan na kafirci ne ko ya fice daga da'ar musulunci? An gane ko? Sai ya ce wa maraka min millatil muslimina, kuma ya keta hanyar da ya kamata musulmi su bi kai. Anan ba khuruji anil milla ba ne. Zagi, na faɗa muku ko a baya, za ta iya ko ba sahabi ba ko mutum da mutum tana kai mutum wuta. Allah ya tsare mu. To ballantana kuma wanda ya fi ka ya fi ni daraja. Muna fahimtar wannan? Amma mutlaƙin zagi baya fitar da mutum musulunci a ce ya zama kafiri. Domin kafirci, mu sani ba wani kafirci wanda yake rabi da rabi. A kafirci kawai kafirci, irin su Abu Jahl, Abu Lahabi, an mutum ya mutu kafiri ya mutu irin mutuwansu ne. Amma akwai alkufuru dunal kufuri. Kafirci ne, amma akan ce kafirci ba ana nufin ka fita daga milla ba, ma'ana ka kafirce ma bin gaskiya. Ya kamata mu rinka gane wannan dalili, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karantar da mu, ya ce sabbul musulmi fusuqun, zagin mutum musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufuru, yaƙan musulmi ka zara takobi kana kashe musulmi, Annabi ya ce kafirci ne. Mun gane wannan? Zagi fasikanci, kisa da ɗaga takobi ka yaƙe shi ka rinka kashe musulmi kafirci ne. Bismillah. Muna fahimtar wannan? To bari mu zo, shin a zamanin sahabbai ai an yi zagi ko? Ana zaune ga Sayyidina Abubakar yana shugaba, kun ga yana da wata riga na musamman ko? Aka ce fada ahu rajulun wa huwa ba'id, wani mutum a nesa ya kira sunan Abubakar, sai da ya kira, me ya kira shi? Aka ce sammahu bi Ibn Quhafa, ya ce ya kai ɗan Abi Quhafa, ya kira sunan Abubakar, fasabbahu, ya zagi Abubakar sabban shadida, zagi mai tsanani. An gane ko? Aka ce fataqaddama Abu Barzatal Aslami, na dan muku bayani akan shi kaɗan ko. Abu Barzatal Aslami mai saurin zafi ne, fa salla saifahu, sai ya zara takobin shi. Sai Abubakar ya ce mishi ala rasulik ya Aba Barza, saurara ya Aba Barza, natsu. Sai ya ce la yuqtalu, ba a yin kisa. An gane ko? Sai ya ce bisabbi, dan an yi zagi, ba da Rasulullah, in dai ba manzan Allah ba ne. Ila mun fahimci wannan. In kai zagi wannan fasikanci kai, amma in ka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama hukuncin kisa ne. Zagin Annabi ko mutum musulmi ne, to za a kashe shi ko da ya tuba. In ya tuba za a kashe shi, za kuma a yi mashi sallah, kuma za a kai shi makabartan musulmi in ya tuba. Mun gane? Ya zagi Annabi amma sai ya tuba, yana wallahi na tuba daga abin nan, to ya riga ya shigo hannun hukuma, za a kashe shi. An gane? Amma za a yi mashi sallah dalilin ya tuba, sai a maida al'amarin shiga Allah. In sha'a gafara wa in sha'a azaba, Allah ya kiyaye mu. Amma misali da a ce kila wata yare yake da shi daban, sai ya magana ka ce kai ya sai ce a'a ni ba zagi ba nake nufi ba, ai kaza nake nufi. To a nan wurin misali Sakkwatawa, sai ya zo ce wata rana Annabi ya motsu, sai ya ce kai, sai haka shi ma sai ya waibo su. In ka ce ya motsu, me suke nufi? A eh, ba yi da lafiya, ba yi da lafiya, sai ce ya motsu ko? Akwai masu wannan yara ko da ke su ma su isu suna ma wasu, suna ma junansu dariya a wasu abin nan ɗin. To saboda haka sukan ce motsuwa da nufin abin nan. To a nan wajen ba a kisa, ai ba a fita musulunci. Shi yasa wanda na baku labari ma lokacin da Khalidu ya zagi Abdurrahman, ai kun ga Annabi fada yayi ko? Fada yayi, ya ce mishi, ya mene yake ce musu shi, la tasubbu ahadan min ashabi ko?
Maganan da ya gaya ma Khalid, kar ku zagi ɗaya daga cikin sahabbaina, wallahi da ɗayan ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhudu, ba zai kai mudu guda da sahabina ya ciyar ba. Kila mun fahimci wannan. Kai ba ma zai kai rabin shi ba. Mun gane wannan? To saboda haka zagi yana kai mutum wuta, musamman musamman ka zagi as-sabiquna al-awwaluna, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa laqad nasarakumullahu fi mawadin kasiratin wa yawma Hunain, wanda da sun yi kuskure Allah zai musu fada. Wallahi duk sahabban da kake ji kake suka suna ciki, irin su Sayyidina Abubakar, Umar yana cikin yaƙi, su suna cikin yaƙin Hunain. An gane? Wa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minina. Allah ya saukar da natsuwansa akan manzon Allah, ya kuma saukar akan muminai. Wallahi suna ciki. Su Abubakar da Umar da duk suna cikin wannan yaƙin na Hunainu. Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim wa asabahum fatahan qariba. Sun ɗauki hannunsu sun ma annabi mubaya a ƙarƙashin bishiya. Wallahi wannan sahabban suna ciki. A lokacin Sayyidina Usman ne kawai ke garin Makka, kuma da yana wurin shi ma yana ciki. Kila mun fahimci wannan. Saboda haka dole mu rinka nasiha da jan hankali. Wallahi ka ji da aikin da kai kake yi ya fi maka ka rinka waiwayan aikin wani, saboda kar a kira ka ranar lahira cikin masu shaida a wannan abin. Allah ya tsare mu, Allah ka tsare mana imani. Kuma muna roƙon Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙara haɗa kan musamman musamman ahalus sunna, su ji da abin da ke gaban su na da'awa, ba kalle-kalle ba. Ubangiji Allah ya dawo mana da al'umman mu kan hanya, mu bar fitintunu, mu yi da'awa irin yadda aka saba. Har kullun arnan da'awa suke yi, masu bid'an da'awa suke yi, ba haka ba ne? To Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa kar mu shiga cikin wanda za mu zauna muna dube-duben waɗansu, dan wannan shine matsalan da ke damu mu. Ai waɗansu matsalolin wasu suke kallo har su kai ga zagi, ko ba haka ba ne? Ibnu Taymiyya yayi wata magana ya ce ko da ƴan shi'an farko ne, ya ce ba su zagin Abubakar da Umar. Haka ya faɗa a cikin abin nan naki littafin shi, ya ce ba sa zagin Abubakar da Umar. To a hankali ne abin har a zo ga zagi. Ina jin wani maran na yana cewa mulkin na uban shi ne. Kaga wannan ai hauka ne. Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu. Na?
Su masu zama sahabbai
Eh.
Su suna yi da gaske ne.
Na'am.
Kuma suna yi akan su ma ba musulunci ba.
Na'am.
Na ji a Iran an samu wata ƙasar
Eh.
Ya wani musulmi ce la ilaha illallah. Ya ce la ilaha illallah.
Na'am.
Ya ce la ilaha illallah. Ce Muhammadu Rasulullah, ya ce Abubakar ya zage shi.
Subhanallah.
Umar ya zage shi.
Kaga gashi kamar dai abin arziki ya kuma goya da
Usman ya zage shi. Shi ne kusa musulunci daidai ko da bai.
Allah ya tsawake. To yanzu kaga irin wannan wani irin musiba ne. Yanzu lokacin da annabi zai ba wani musulunci yayi wannan? Yanzu mala abin ma da za kalla, yanzu idan mutum ya haka ya ce shi mabiyi ne na Sayyidina Ali bin Abi Talib, Sayyidina Ali bai musuluntar da mutane ba? Shi yasa wato da za a yi in ka zo da'awa mutum ya haka kawai tambaya ɗaya, yayin da Sayyidina Ali zai musuluntar da mutum ya yi mishi wannan, da Allah me zai ce? Dole zai ce a'a. In ya ce a'a, zai ce to ina ka samo wannan?
Kaga irin waɗannan aka same su.
Kai.
Aka yi ga kowa ana kan bakansu. Me kuma ya kamata musu?
A dama idan mutum yana yi, dama idan akwai hukuma ta musulunci sai kana zagi, To dama idan hukuma ta musulunci ai kama ka za ta yi. Ai kama ka za ta yi, za ta yi maka hukunci. Akwai hukuncin da in ba a samu sarihin nassi ba, to akan bar hukunci a hannun shugaba ne. Saboda ai shugaba ba a so ya zama galahanga, ba a so ya zama gauda. Shi zai ake so ya gane yanayin al'umman shi, ya sanya ya zan yi in take barna, in hana barna. Ila mun fahimci wannan. Ai kaga kamar sayan nan Abakar yanzu da yama wancan haka, ya hana Abu Barzah al-Aslami. A yanzu Abakar bai isa ya karantar da al'umma mu gane ba, duk da dai nassin a wurin bai nuna wani mataki aka ɗauka ba. Ai akwai wanda ma zai yi wani abu, wani Allah kila ya ƙyale shi, kila maslahan lokacin ƙyale cin zai yi a lokacin. Kila mun fahimta. Amma yanzu misali da gwamnati ta addinin musulunci sai aka iska wani yana zagi, ko ba sahabi ba ne, alƙali zai kamo shi. Ba mamaki an kawo wannan a ce nan ga yana zabga ma Sarkin Zazzau zagi. Ko wannan fa aka ce a shi yana zagin sayyidina Umar ne, aka kama su. Ai kai ka san hukuncin da za a yi ma mai zagin Sayyidina Umar ba ɗaya yake da hukuncin mai zagin Sarkin Zazzau ba. Haka ne? Ila ba mamaki ya ce wannan ku yi mishi bulala 100, ku kai shi ku ɗaure mishi shekara 1. Misali, daidai ne ya zagi Sarkin Zazzau? Ai ba daidai ba ne. To a nan wurin kaga ba wani nassi ne zai ce ya dogara a mai bulala 100 ba, shi zai kalla a matsalan shi. Wani ba mamaki ma duk ya kware da zagin da za a kawo shi, in kai mishi bulala 100 da wuya ya tashi. Ko ba za a samu wannan ba? Za a iya samu. To sai ka kalla wani hukunci zan mishi. Kila wannan ya zagi Sayyidina Umar, shi kuma in ga wani hukunci zan mishi. Ba mamaki wannan a zo da shi ƙosashe lafiyayye, wannan kila ɗan na kwana-kwane wanda ba ma zai iya ɗaukan wannan horon ba. To idan duk in ka koma musamman zamanin Umar, Umar dan Khattab, ai ya rinka wannan, duk da Allah ya jigan Umar ya rinka nadama har a hukunci. Kun san Umar ya rinka nadama a hukunci ko? Daga kai da na sani da ban mawana kaman kaza ba. Kaman dukan da ya masa Sabigu. Wani bawa Allah Sabigu mai falsafa. Akwai dukan da ya ma wani kan baban shi sai ya ji haushe dinga dukan shi, to da karke sai ta zo kuma ya zama da ajali. Kaga ba ya nufin kashe shi ba ne. To ya tana dama ina ma da ba. To akwai abin da yake ko ya faru sabo ne, kamar na Sabigu. Sabo ne da ya zama har akwai taba janibin Ubangiji. Ya rinka wasu falsafa yana tabo janibin, da karke dukan tsiyaye mishi ya ji jiki. Waɗansu ma suna ganin ai da kashe shi aka yi, amma shi sai na Umar a duka ya dinga mar, sai ya warke sai ya sa a ji a dawo da shi, ya zane shi, ya farfasa mai jiki, ya ce a kai shi abu, ya warke da ya ce ya Umar, ina roƙo ka ba da umarni a kashe ni, ya fi mun wannan abin. In ko dan abin da nake ne daga yau na daina, sai ya bari. Falsafa ne. Falsafa yake yi. Falsafa kuwa wani abu ne da zai taɓo janibin Ubangiji, har aƙida tana taɓa. Mun fahimci wannan? To Allah ka shirya da mu. Saboda haka irin wannan in ya faru akan jingina abu ne zuwa ga shugaba. Ina ganin sai mu bar shi ma tashi wurin maganan da'an din. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Aqulu qawli hadha wa as'al Dakta ne ke magana. Na'am.
To shi kamar wanda ba musulmi ba, zagi annabi.
Na'am. To wanda ba musulmi ba ya zagi manzon Allah sai kuma ya musulunta. Musulmi sun je farauta a kamo shi sai ya musulunta, to shikenan kisa ya faɗi kanshi. Amma inda gwamnatin musulunci ta kama mutum ba musulmi ba ya zagi annabi, kashe shi za a yi. Amma da zai musulunta to shikenan kuma yanzu ba za a kisa ya faɗi a kanshi. An gane? Kuma ku sani zagi in ka dawo ko a fiqihun mu na addini, wanda ya zagi Allah za a je a kamo shi, sai aka iske ya ma tuba ya daina wannan abin, za a ƙyale shi. Amma zagin annabi shi sai an yi kisa, saboda shi Allah ba mutum ba ne. Saboda haka tunani da wani abin da yake na ƙasa ko ka kai gare shi ba za ta yi tasiri ba. Amma in ka muzanta manzan Allah saboda bashariya, To aka kaddara haka, wannan kaddara wanda za a yi na wani walakanci ga annabi za ta iya tasiri saboda mutuntaka, to shi za a iya kashe mutum. Amma wanda ya zagi Allah ya tuba, to sai a haƙura. Amma shi na annabi, in kafiri ne ya zagi annabi sai ya tuba, ai sai ya dawo musulunci, ba ya tuba ba, ya musulunta, to kisa ya fada a kan shi. Allah ya sa mu dace. To sai mu dakata a nan.
Wai suna Murtala ne ko Murtada?
To, wannan in an ce Murtaba, badin ne, Murtaba, an gane? In Murtala, wannan Hausa suke, in an ce kuwa Murtaba, kamar wanda aka ba shi irin yarda, ba wani suna ne, tsakanin da Allah ba wani suna ne mai wani irin a ce tana da wata daraja ba, duk da sunaye tsakani da Allah ba suna ba da dole-dole wani ma'ana ne na kyau haka ba, wanda in ka kalli sunaye da dama za ka ga kawai ɗan kalla wani abu ne, wani a ce an ga haske ko kuma farkawa ko ganewa ko irin wannan. To haka yake shi ma kamar Murtaba, wanda kamar za a ɗan nemi wani abu na yarda haka, bai dai da wani gaskiya wani ma'ana cikakke wanda za a ce yana da wani, kamar a kalli irin sunaye su Abdullah, su Abdurrahman, su Sadiq, su irin waɗannan dai sunaye, ko a ce a waɗannan sunaye ne na annabawa har Allah ya kira shi ya kira su, kaga abu ne mai kyau. Ko sahabbai ne annabi ya rinka kiransu da sunan, kaga abu ne mai kyau. Ko wasu dai wasu asma waɗanda mutanen kirki sun ta sawa, amma an ka kawo ka irin su Martaba da ni da ban taba je a nasibu ko malam Martaba a nasi akwai a cikin, ko da a cikin asma, eh, yawa na gara ma waɗanda kaman wasu Asian sukan sa Muqtada, haka sukan ce Muqtada, ba Murtaba ba, Muqtada. An gane? Yawa, kaman kawai wani abu na jarumta haka. Allah ya sa mu dace. Allah ta'ala ala wa alam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.